Rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta samu nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargi da yin garkuwa da mutane tare da gano bindiga ƙirar gida da harsashi ɗaya a garin Kaoje, ƙaramar hukumar Bagudo ta jihar Kebbi. A cewar sanarwar da kakakin rundunar CSP Nafi'u Abubakar ya fitar ranar 2 ga watan Nuwamban 2025, ɓarayin sun shigo gidan wani Alhaji Buda Sambo mai shekaru 55 da ke ƙauyen Sire Here a daren 18 ga watan Oktoban 2025, inda suka yi garkuwa da ɗansa Aliyu Alhaji Buda, ɗan shekara 14, suka tafi da shi zuwa wani wurin da ba a sani ba. Bayan samun sahihan bayanai, DPO na Kaoje ya haɗa jami'an 'yan sanda da 'yan sa-kai, inda suka bi sahun masu garkuwa zuwa dajin Sada, suka yi artabu da su. A cewar sanarwar, ɓarayin sun tsere cikin dajin suna da raunukan harbin bindiga. Daga bisani, yayin da bincike ke ci gaba, jami'an suka kama Aliyu Alhaji Shehu da ake kira Altine mai shekaru 25 da kuma Abubakar Umaru da ake kira Bube, dukkaninsu mazauna ƙauyen Orda. An kuma ceto ɗan da aka sace, Aliyu Alhaji Buda, lafiya lau, kuma an miƙa shi ga iyayensa bayan ya sami kulawar lafiya. A binciken farko, waɗanda ake zargi sun amsa laifinsu tare da bayyana sunayen abokansu da suka tsere: Dogo, Magaji, Bande da Janyo, dukkaninsu mazauna ƙauyen Bagudo da Orda. Sun kuma amsa cewa su ne suka sace wani Alhaji Alti mai shekaru 70 a ranar 28 ga watan Oktoban 2025. A lokacin da aka yi bincike a gidan ɗaya daga cikin masu laifin, jami'an sun gano bindiga ƙirar gida da harsashi ɗaya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi, CP Bello M Sani, ya yaba da ƙwazon DPO na Kaoje da tawagarsa bisa saurin amsa kiran gaggawa da kuma jarumtarsu wajen ceto wanda aka sace. Ya umarci a tura binciken zuwa sashen bincike na musamman SCID a birnin Kebbi domin a ci gaba da farautar sauran da suka tsere. CP Bello ya kuma roƙi al'umma da su kasance masu lura, su ci gaba da ba 'yan sanda bayanai masu amfani da wuri-wuri domin taimakawa wajen yaƙi da masu aikata laifuka a jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Haruna Galadima, IMS Online TV daga jihar Kebbi a tarayyar Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramammiya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.